A to malam, ƙasar ba sai da wa'azi ba, irin wannan wa'azin nama ran da muka mutu kwa samu masu. Duk wanda na mutu a jihar Kano, a iya Najeriya, ranar da aka ce Alhaji Abubakar Jikan Malam ya rasu, to rannan kwa game da masu shashafawa. Amma ni ba akan mulki ba, ko a doron uwarka kake, wallahi sai na gaya ma gaskiya. Kuma ni abin da ya saka gaba na tsoron kowa sai Allah. Dama ni a wahala na zo duniya, dan da kuka na zo.
Zan yi creating sound in saka wanda nake so. Nan zan iya gwada miki wanda ma ya fi bani dariya a cikin wa'azuzzukan. Kamar inda yake cewa, "Malam talaka ya bi Allah, a dangwali yawo a tasa a ce nan miliyan 1 ne, sai dai ka ja inda ranka."
Yanzu ka kalle mu, mu ne 'yan arewa.
So gaskiya wannan wa'azin yana ban dariya sosai kuma dai ina jin daɗin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai ni sunana Hussaini Sa'id, wanda aka fi sani da Jikan Malam a TikTok. An haife ni a garin Kano. Na yi primary school ɗina a Kano, na yi secondary school a Kano. So wannan shine takaitaccen tarihi na. Eh, na fara TikTok yanzu kamar shekara 2 haka zuwa 3. Na fara TikTok wajen 2020 na fara yin TikTok. So a lokacin dai gaskiya lokacin da ake corona ɗin nan ne. So za ki ga mutane suna gida ba abubuwan da suke yi, sai dai ka dinga duba wayarka da abubuwa. So shine kawai na ga ya kamata na fara yin TikTok a lokacin. Eh to a lokacin da na fara TikTok, yanzu dai ina yin wa'azi ne na Jikan Malam. Ina yin miming ɗin shi. Amma ba shi na fara yi ba da a TikTok. Da ina ganin abin da dai ake yi raye-raye da waƙe-waƙe. So ni ma ina hawa. To yanzu kuma na canza wannan ɗin, ba shi nake yi ba gaskiya. Yanzu ina yin wa'azin Jikan Malam ne wanda aka fi sani na da shi yanzu. Eh, me zai hana? Zan iya gwada mana. So yanzu kamar in zan yi bidiyo a TikTok, zan yi creating sound in saka wanda nake so. Yanzu zan iya gwada miki wanda ma ya fi bani dariya a cikin wa'azuzzukan. Kamar inda yake cewa, "Malam talaka ya bi Allah, a dangwali yawo a tasa a ce nan miliyan 1 ne, sai dai ka ja inda ranka kuma sai ka tafi wuta. Me ka je yi? Karambani ne ya kai ka." So gaskiya wannan wa'azin yana ban dariya sosai kuma dai ina jin daɗin shi.
A dangwali yawu a tasa a ce nan miliyan ne, sai dai ka ja inda ranka. Yanzu ka kalle mu, mu ne 'yan arewa. Wallahi yanzu nan da za a hasko mu a siti layi, in ba mun yi kama da 'yan gudun hijira ba, Allah tsina.
Eh to gaskiya ne an yi hira da shi da yawa kuma mun gani, amma kuma maganganun sun rarrabu. Abin da ya sa na ce miki haka shine ta wani ɓangaren in kika duba maganar da yi, ba yana nufin cewa ka a hau ba, ba kuma yana nufin cewa ya hana ba. Inda za ki ji a akwai lokacin da yake cewa wasu suna yi ne don nishaɗi, wasu kuma suna yi ne don su ɓata wa wasu. To gaskiya haka yana sa shi a matsala. To mu kuma muna yi ba don mu sa wani a matsala ba, ba kuma don mu ɓata ran wani ba, muna yi ne saboda nishaɗin mutane kuma muna samun haka. Gaskiya ba ni da wata alaƙa da Jikan Malam, sai dai kawai alaƙa ta yanzu dai ni babban masoyinsa ne. Gaskiya haka ne, haddace su nake yi. Saboda ko da za ka ganni yanzu haka na saka earpiece a kunne na, za ka yi zaton kamar ina jin waƙa, amma ba waƙa nake ji ba. Wa'azuzzukan Jikan Malam nake ji, shi yasa duk suka zauna a bakina. A'a, gaskiya ba mu taɓa haɗuwa ba, amma mun yi ƙoƙarin hakan, haka bai samu don har gidan shi mun je ba mu same shi ba. A lokacin da muka je gidan shi mun tadda iyalansa ne kawai. So kuma mun shiga mun gaisa da su, aka ce ya yi tafiya a lokacin, sun ce zai dawo. So gaskiya dai daga nan ba mu sake komawa ba. Gaskiya ne, to yanayin kawai yadda nake abubuwa na ne, ni da yake ni kaina za ki ga ko a TikTok ɗin ni kaina comedy ni kaina haka za ki ga mutane suna cewa sun fi son nawa saboda yadda nake reaction abubuwa. So kawai ji ne idan ya faɗi magana to ai ga yadda take, ni kuma sai in aikata shi, sai ka ga kuma abin ya tafi daidai.
Wanda mata aljanna guda ɗaya da za ta leko ɗan yatsanta duniya, Wallahi tun mani masu ya ɗage saboda kyan da Allah ya musu. Ba sa kashi, ba sa fitsari, ba sa tusa, ga siririyar murya. Da ka mata magana. A hankali, ba irin matarka ba Safiya na a'a ba.
Gaskiya comment ɗin da na fi samu comment ɗin dariya ne. Malam kana ba mu nishaɗi kaza kaza, wasu emojis ɗin dariya haka. Gaskiya shine comment ɗin da na fi samu a TikTok. Kai, kai. Gaskiya ni ba a taɓa wani zagi na ba, saboda ai ba abin zagi nake yi ba. Amma dai akwai guda ɗaya, wani wa'azi akan 'yan izala da malam yayi. So shine ina jin zan taɓa cewa akwai wani wanda ya taɓa zagi na a TikTok. Na gaskiya na manta comment ɗin, amma tabbas dai zagi ne, saboda ba zan manta da ina jin shi kaɗai ne wanda ya taɓa zagi na wallahi. To ba na ce dai babu ba, akwai dai suna nan gaskiya. Ni wadda nake so ba 'yar TikTok ba ce ba. Gaskiya ba zan iya soyayya da 'yar TikTok ba saboda ina da kishi. Gaskiya Allah ya gani ba zan iya ba. Saboda ni na ga abubuwan da muke gani a ciki. Amma haka kawai kana ganin mace ta zo tana wani rawa, mutane suna ganin ta, kai kuma ka je ka aure ta, ai ba zai yiwu ba. Ni gaskiya ba zan iya auren 'yar TikTok ba. Allah ya gani, in ma kuna ji na to gaskiya ba zan iya auren 'yar TikTok ba.
Ko a mace an ware ta talaka. Ka kibta uwarka ido, ko a mace an ware ta, kai kanka da kaga irin matarka ka san daidai kai. A yanzu da Allah kaga mace ta wuce medium, ita ba doguwa ba, ita ba gajera ba, fara kal, gashi har tuwon duwawu, idan nan dara dara, bakin baki kira, farin fari tos, hancin nan kamar an ja area, bakin dan cucu, wuyan dogo mai sufurin ya dan karyo haka, nan dan sai ya dan yi tsini, nan dan kuma sai ya dan haɗe, can dan kuma sai ya dan ƙira dai coca cola. Dan ubanka zaka taya? Daga nesa zaka ce kai kaya iya kaya. Wannan he, amma da kaga yadda madama abu kai ma kaga daidai kai.
A'a, ni ban da wasu 'yan mata gaskiya, ina da budurwata guda ɗaya wadda nake so. Eh, ita ma tana da account a TikTok, amma ita dai gaskiya ba 'yar TikTok ba ce. Saboda na tsaya tsayin daka wajen yaƙi da wannan abin da nake ba na so.
Kana ganin mata su ma ba za su iya cewa ba za su aure TikTok ba?
Ba su da wani dalili. Ba su da dalili. Saboda mu maza ne, su kuma mata ne.
Ku maza sai aka ce ku fito ku yi wa shari'a.
Ai kamar da na faɗa miki, su ba su da dalili da za su ce ba za su auri ɗan TikTok ba, sai dai kawai in bai musu ba. Mu ne muke da dalili da za mu zaɓi mace mu ce ba za mu auri 'yar TikTok ba, saboda abubuwan da wasu suke yi a TikTok. Wasu za ki ga ma dai ba rawar suke ba, wasu su ma abinsu suke yi wa'azuzzukan su haka. So gaskiya ni da wuya ba na son mace mai mu'amala da maza, kuma 'yan TikTok ma maza. Babban abokina a TikTok akwai El Musti Mustapha ake ce masa, shi ma yana jikan malam.
To kai talaka fa da za ku ɗane mai. Nan madan nan mai rake ya ce tsoka duwawanka.
Wato yanzu ya zama retired jikan malam sunan account ɗinsa ma yanzu.
Musamman kuma iyayen mu na ƙauye a ɗan dosa a
Babbar ƙawata akwai Feed Buka, ita ce babbar ƙawata a TikTok. Oh, ni ban da wani abu da na wani da nake a bayan fage, illa aikina kawai da nake yi, sai bal ɗita da nake zuwa da abubuwa na dai, shine kawai. Yaya Sharif yayana ne, da maman shi da mamana ya da ƙanwa ne. Maman shi yayan mamana ce, ni ƙanin shi ne. Gaskiya dai kusan haka a wajen shi na fara gani lokacin. Ina cire dala mana. Ai ka san akwai live da ake yi, su mutane masoya suna zuwa suna ba da gift haka.
So gaskiya ina cire kuɗi a TikTok, amma ba fa TikTok ba ne suke bani, mutane ne suke bani. Daga lokacin da gaskiya da muka san abin zuwa yanzu na cire zai kai $500 haka. Wallahi sharholiya ne. Sharholiya ne, sannan kuma na ci kuɗi na. Na sa data. Ina muku fatan alkhairi masoyana, kuma ina godiya da ƙarfin gwiwa da kuke ba mu, saboda in ba ku babu mu. So ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma kar ku manta, dan Allah talaka ya bi Allah, kar ka je ka shiga wuta. To shine fata na.